Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a yanda za mu kawo karatocin da muka gabatar guda uku a wuri ɗaya, wanda mun ji haruffa idan sun zo a farkon kalma, mun ji su idan sun zo a tsakiyar kalma, mun kuma ji su idan sun zo a ƙarshen kalma. To anan ga suna haruffan guda uku lokaci, wato an haɗe su wuri ɗaya. Ga suna ce wato rasamul huruf fi awwal kalima, yadda za ka rubuta haruffa idan sun zo farkon kalma. Ga suna: alfun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, ya'un. Wannan duka a farkon kalma ne. Sai ka zo rasimul huruf fi wasatil kalma, idan sun zo a tsakiyar kalma za ka rubuta su kamar haka ne. Ga alfin kinsu nan, ga ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, ya'un. Wannan suna tsakiya kamar da ake ganin su a haka, suna tsakiyar rubutu kenan. Kun ga na farkon rubutu yadda za a ɗauko su, ga na tsakiyar rubutu yadda za a rubuta su kenan. Wannan yana tsakiyar rubutu ne, sai mutum ya lura bambancin da ke akwai tsakanin wannan na farkon rubutu da wannan na wato tsakiyar rubutu, yadda zai riƙa amfani da su. Sai ya ɗauko harafi daga nan ya haɗa da wannan sai ya rubutu. To sai ce rasimul harf fi akhir kalma, yadda za ka rubuta harafi idan ya zo ƙarshen kalma, ya zo ƙarshen magana kenan. Sai mutum ya lura ya ne yake zuwa saɓanin yadda yake farko kenan. Akwai bambanci da yadda yake farko, za ka ga ba ɗaya da na wato abin gabakin shi, ba ɗaya da na farko da na biyu ba. Shi wannan ya zo da ɗan bambanci kaɗan misali. To wannan shi ne abin da mutum za ya lura da shi. Gashi yanzu yana ƙarshen rubutu, gashi alfun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un. Nan sauran rubutun ya ɗan shige mana, bari mu ga yadda za mu jawo shi. Wato sai ka samu ka hiddo shi misali a yanda za ka iya ganin shi kenan. Yau ga shi yanzu ya hito kenan a ƙarshen kalma misali, harafi yadda zai zo maka ƙarshen kalma gashi nan. Yanzu mun ga ra'un, ga zayyun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, ya'un, wanda suka zo a ƙarshen kalma kenan. To idan sun zo haka za ka gansu a tsara rubutu kenan a karatun da kake, sai ka gansu sun zo maka irin wannan. Sai mu dawo mu gani a misalansu gaba ɗaya, wato gaba ɗaya tun daga harkonsu, na harkon kalma, na tsakiyar kalma, na ƙarshen kalma. Sai mu zo mu ga misali a kai, ya ne za ka yi misali da irin wannan. Yanzu bari mu hita daga asalin wannan haruffan kin. Yawwa, mun cire su, sake cire wannan da muke a kai, sai mu dawo mu ɗauko su, wato inda muke cikin asalin ga wurin da muke magana a haruffa na farkon kalma, ga sunan sun zo a farkon kalma nan ne a wato tsakiyar kalma, wannan shine na ƙarshen kalma. To sai mu zo ga irin wannan. Yanzu ga shi nan guda uku da muka gani nan ma su ne. Yanzu idan mutum ya lura da wannan, bari mu buɗe shi, shi ne suke bada a nan. Sai ka ga ga suna an haɗo maka su guda uku kenan. Ga haruffa na farkon kalma, ga na tsakiyar kalma, ga na ƙarshen kalma. Na farkon kalma, na tsakiyar kalma, na ƙarshen kalma. Farko, ƙarshe, wato duka za ka gan su farko da tsakiya da ƙarshe. Haka ga za ka ga irin wannan kamar yadda muke ganin su a wannan tsarin. To wannan shine abin da mutum zai lura wato da karatu.